Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da mu a cikin darasinmu na PHP from zero to hero tare da ni Shuraihu Usman inkiya 99% a cikin karatunmu da muke yi under operator. A baya mun kalli operator har kala uku, mun kalli har kala biyu, mun kalli arithmetic operator da assignment operator. Yanzu nan za mu yi duba zuwa ga comparison operator. Amma kafin nan shi ba zan fara sanar da mu ma'anan comparison operator. Comparison operator shi operator ne wadda ake zuwa a haɗa shi tsakankanin values. Ana haɗa shi tsakankanin values ne a kaman a ce a condition ne wanda sai wannan sharaɗi ne, kaman a ce a operator ne wanda yake duba value, zai kalli wannan value ɗin, ya kalli wannan value ɗin. Idan har sharaɗin da aka gindaya mai akan wannan value ya yi daidai da sharaɗin da ake so wancan value ɗin ya zama, to sai ya ba da yes. Idan kuma bai bayar ba, sai ya ba da no. So wannan condition ɗin kenan, a shine suna ke ce musu comparison value, wato abin da ake comparing abu biyu, ake comparing value guda biyu. Wannan value ɗin kuma za su iya kasancewa ko number ne ko kuma string. So bari mu fara da equal. Idan a programming language aka ce maka equal, so ba ana nufin wannan equals to din ba ne, ba ana nufin wannan equals to ba ne. Wannan equals to a programming language na faɗa mana sunan shi assignment operator. So idan aka ce equal kamar haka, so shine equal to, a saka alaman assignment operator guda biyu shine equal to. Yanzu zan yi amfani, dole idan ina son wannan abu ya je mina yadda nake so, so zan yi amfani da if condition ne in ga abin ya je min a yadda nake so. Don haka ba zan fara da variable x, sai in ce variable x equals to 2, variable y equals to 4. So nan zan zo ne in ce if condition kenan, if x to is equals to y, if s is equals to y, echo, wato ya fitar da cewa x ya yi daidai da y. To a nan abin da yake shi wannan equal tana duba cewa idan value ɗin da ke cikin x da value ɗin da ke cikin y a fuskance ya yi daidai, idan value ɗin ya yi daidai, ko da a ce data types ɗin bai yi daidai ba, kawai abin da yake so shine value ɗin ya ga daidai, ya ga 4 a nan, ya ga 4 a nan, ko kuma ya ga 2 a nan, ya ga 2 a nan. Idan dai har ya yi daidai, wato s shine mai 2, idan har value ɗin shi ma y 2 ne, so zai ba da x ya yi daidai. To tunda value ɗin ba daidai ne ba, s else shine zai bayar da else, zai bayar da in ce echo ba daidai ba ne. So ba daidai ba ne. Yanzu ba zan je in fitar da shi a nan mu gani. Kun gani? Ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ai value ɗin da yake a cikin y da value ɗin da ke a cikin s ba daidai ba ne. Yanzu in zo ni nan in sa 2 ku gani. Bari ku ga, na sa 2, na yi saving, kun ga ya ce x ya yi daidai da y. So abin da muke so a lura shine shi wannan a nan yana duba daidaituwa ne, yana duba daidaituwan wa'annan abu ne, yana duba idan cewa sun yi daidai. Idan har value nasu ya yi daidai, kuma baya duba cewa data types ɗin ya yi daidai ko bai yi ba, a'a, iya value ɗin yake dubawa. Yanzu sai mu ƙara kallon shi kuma wannan shi kuma mu gani. Zan zo zan canja variable a nan, ko in ce ba zan zo ni nan in ƙara creating wani variable ɗin, in ba shi a, sai in sa mai 3, b shi kuma variable b in sa mai 4. Sai shi ma in zo in ce, amma sai na fitar da break wannan abun. So So sai kuma na biyu daga cikin waɗannan wannan abin, wannan mai sunan shi comparison, shine wanda yake duba cewa ba daidai ba ne. So zan zo in ce a da sa mai exclamation mark, sai in sa equal to ɗin. So shi kuma wani yana duba cewa idan a idan ba daidai ba ne, wato idan ya kasance value ɗin ba daidai ba ne, shi wannan shine kishiyan wannan comparison ɗin. Wannan comparison ɗin shine kishiyan wannan comparison ɗin. Yawwa, shi wannan ana ce mai equal to ake ce mai. Wannan shi kuma not equal to, sunayensa kenan. Wannan equal to, wannan not equal to. So shine idan har A bai yi daidai da B ba, sai mu ce A bai yi daidai da B ba. So A bai yi daidai da B ba. Idan kuma har ya kasance sun yi daidai, sai mu ce A ya yi daidai da B. So bari mu zo mu gani, mu fitar da su a nan, mu ga abin da zai faru. Kun gani ya ce A bai yi daidai da B ba, which means cewa wannan condition ɗin is true. Wato kuma kun ga value ɗin A ai 3 ne, value ɗin B 4 ne. Idan muka zo muka sa value ɗin B 3, shi ma nan zai ce mana A yayi daidai da B. So kun gani kenan. So amma ina son, bana son value ɗin yayi daidai saboda tafiyan mu da wannan abun namu. Yanzu kuma akwai wani, shi kuma akwai wani operator ɗin kuma bayan wannan operator ɗin. So bayan wannan kuma akwai wani operator ɗin da shi ma yake wani aiki irin wannan. Shi ma kuma wannan operator ɗin gashi, wannan operator ɗin shi ma yana aiki mai kamanceceniya da aikin da wannan operator ɗin yake yi. So kamar a ce wannan is an alternative of this one. So bari mu je mu fitar da shi. Kun gani? Kun gani? Duka aikin su ɗaya ne. Is an alternative na wancan. So sai mu je ga operator na greater than da less than. So greater than da less than, ya san cewa wannan a mathematics ma kun san da shi. So mu zo mu ce if A is less than B, sai mu ce A ya yi ƙasa da B. A, ko in ce value na A ya yi na ƙasa da value na B. Wannan kenan. Else if A, value na A is greater than B, so sai mu ce echo value na A na sama da value na B. So anan kun ga mun yi amfani da less than and greater than. So yanzu za mu gani wanne ne a sama. So kun ga anan ya ce value na A na ƙasa da value na B. A farko kenan ya ce value na A na ƙasa da value na B. So amma da za mu zo a nan mu mai da wannan value ɗin ya koma kamar 5. So shi kuma na ƙasan nan zai ɗauki aiki, wato zai ce value na A na sama da value na B. Kun gan shi? Value na A na sama da value na B. Ga saboda ya yi sama da shi. So wannan kenan akan duka ina wannan operators ne daban-daban, wannan less than, wannan greater than. So bayan nan akwai kuma wani operator ɗin da ke da alaƙa da su. Wannan operator ɗin da ke da alaƙa da su wa'annan operator ɗin guda biyu shine wannan operator ɗin da yake duba. So wannan operator da if value, if A is less than or equals to B. So nan zai duba cewa idan value na A ya yi, ya zai fara dubawa if it is less than, idan ya yi ƙasa da value na B, so zai je true. Idan kuma bai yi ƙasa ba, zai je Zai duba ce to ko kuma sun yi daidai. Idan har value ɗin na A da na B sun yi daidai, wato sun zo ɗaya, to zai bayar da yes a nan. Ba zan sa yes kawai in hutashe da kaina. So idan kuma ba haka ne ba, zai bayar da no. So bari mu ga. Kun ga ya ba da no, wato value nasu bai yi daidai ba. To amma bari mu ƙara ɗaukan shi kuma mu zo mu nan, sai mu yi amfani da ɗan uwan shi, tagwayen shi, greater than. To if A, idan har value na variable na A wato yana sama da variable na B, so zai ba da yes. Ko kuma yana sun yi daidai, wato value ɗin ya yi daidai, shi ma duka zai ba da yes. Kun gani? So mu zo nan kuma, mu zo mu nan, ina value ɗin B? Mu zo mu sa 5 a nan. Duka za mu ga wancan da ɗazu ya ba mu no, wannan zai ba mu yes. Kun gani? Gashi ya ba mu yes. To wannan kenan. Amma bari in koma da shi yadda yake. To wannan da suke da alaƙa kenan, wannan da suke da alaƙa da juna kenan. So amma kada ku manta na ce muku wannan iya yana duba value ne, iya values ne ke duba, ba ruwan shi da data type, ba ruwan shi da data type. Abin da ya sa ce ba ruwan shi da data type, yanzu ko mun zo nan wajen mun mai da wannan string, although zai dinga ganin shi a 4 ne. Kun gani? Zai dinga ganin shi a 4 ne, shi babu ruwan shi, ya dinga ganin shi a 4 ne. Ko da a ce kuwa ko ya muka mai da shi, zai dinga ganin shi a 4 ne. So amma kuma idan muna son wanda zai dinga duba data type, to dole shi kuma wannan za mu ƙara shi, za mu dinga ƙara, wato za mu mai da shi identical. So sai dai kafin nan ba za mu ga wannan operator ɗin shi kuma. A wannan operator ɗin, idan muka so yanzu nan za mu duba, za mu yi bayani akan waɗanda kuma su nasu suna duba a wannan abun, suna duba data type. Yanzu kun ga kamar wannan na farkon da muka yi, so za mu zo mu mai da shi guda uku, za mu mai da shi guda uku kamar haka. To muka mai da shi guda uku nan, to dole zai duba data type, har data type sai ya yi daidai. Yanzu a ce x, ba zan ba ku gani, data type nashi zai duba idan value ɗin ya yi daidai, wato 2, kuma data type ɗin integer ne, kuma ya yi daidai da value ɗin y 2, kuma shi ma data type nashi ya kasance integer, so sai ya ba da s ya yi daidai da y. So in kuma ba haka ne ba, ya mu gane cewa ba haka ne ba shine mu zo mu mai da wannan ya koma float, mu mai da shi ya koma float. Kun ga ya ce ba daidai ba ne, ya ce ba daidai ba ne. Amma mu cire mai haka, mu cire mai wannan abin, ku gani, mu cire mai wannan, zai ba da cewa daidai ne. Kun gani? Saboda shi anan ya duba value ne kawai, ba ruwan shi da wani abin da ya wannan abin. So amma idan muka mai da shi haka, muka ƙara mai wannan abin, so zai duba cewa zai duba ya gani, har data type ɗin sai ya duba. Don haka wannan zai ce ba daidai ba ne. Haka shi ma wannan za mu zo mu ƙara mai assignment operator, so shi ma har sai ya duba data type. Yanzu a is not equals to, ba zan gani a nan me ya bamu. A nan ya bamu a bai yi daidai da b ba. To haka ne abin shi, a bai yi daidai da b ba. So amma na wajen a ɗin, in zo in sa 5 a nan a wajen a. So kun ga ya ce a ya yi daidai da b ko? A ya yi daidai da b. So sai in zo kuma nan wajen 5 ɗin, wannan in mai da shi string. Ina mai da shi string, zai ce a shi gaskiya a bai daidai da b ba. Kun gani? So wannan kenan yana duba data types ɗin. So yana duba data types, yana duba data types na abun. Haka shi ma kuma wannan, haka shi ma wannan yana duba data type, wannan yana duba data type, shi ma wannan yana iya duba data type, haka shi ma. So wa'annan su ne kaɗai suke iya duba data type na abu. Duk yadda muka ƙara su suka zama guda uku kamar haka, za su duba har data type ɗin. Amma idan ba mu ƙara su sun zama guda uku ba, to ba a ina zuwa a wayannan, a afuwan, wayannan ba sa duba data type. So ina jin na yi kuskure a nan, wannan ba sa duba data type. So amma ba mu ƙara sun zama guda uku ba, so za su ba mu daidai abin su. A wanda ke duba data type su ne wayannan guda biyu, equal to da non equal to. Wa'annan su ne suke wannan, ana kiran shi ma identical, ake ce musu identical. A wannan identical ake ce mai identical, wato yana duba cewa har data type ɗin sai ya duba ya ga yayi daidai. Haka shi ma wannan is part of identical na are not equal to. So wannan kenan game da darasinmu na yau under comparison. A fatan za a kasance da mu A darasi na gaba.